Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugaban Bankin Babban Najeriya da cire sunan duk wani kamfani da aka samu da hannu wajen shigowa da manja daga jadawalin bankin. Gwamnan Babban Bankin, Godwin Emefiele, ya bayyana hakan ne a ranar 14 ga watan Mayu a lokacin da yake ganawa da masu tatso manja a Abuja. Gwamnatin jihar Niger ta bayyana ƙudurinta na shigowa da taraktoci guda 10 a kan kuɗi Naira biliyan 1 da miliyan 800 don haɓaka aikin gona na shekarar bana. Gwamna Abubakar Bello ya bayyana cewa sun shirya tsaf don shigowa da taraktoci a Minna, babban birnin jihar ta Neja, a lokacin da yake ƙaddamar da rabon taki da sinadaran aikin gona na wannan shekara ga manoma. Jami'ar Abuja za ta yi bikin yaye ɗalibanta karo na 23, inda za ta karrama ɗalibai 24 waɗanda suka yi nasarar kammala karatun jami'arsu a digiri na farko da mataki na farko, wato first class. Shugaban jami'ar, Farfesa Michael Adikwu, ya bayyana cewa ɗalibai 24 a cikin ɗalibai 5,288 za su karɓi digiri mai matakin first class a yayin wani taro da aka yi kafin bikin yaye ɗaliban wanda zai gudana a yau Asabar a birnin Abuja. Shugaban ƙasar Guinea-Bissau Jose Mario Vaz ya gana da shugabannin jam'iyyun siyasar da ke wakilcin Majalisar Dokokin ƙasar don taimakawa wajen yanke shawara kan sabon Firaministan ƙasar bayan watanni 3 da gudanar zaɓukan majalisar da ƙungiyar ECOWAS ta yi. Shugaban ƙasar ya yi iƙirarin cewa ba zai sanya Firaministan ƙasar ba har sai an sanar da ofishin Majalisar Dokoki. A ƙarshen wannan mako, ƙungiyar ta ECOWAS ta jagorantar da Geoffrey Onyeama, ministan harkokin wajen Najeriya, a Guinea-Bissau don taimakawa wajen magance rikicin da ke ruruwa a zauren majalisar ta dokokin ƙasar. Reshen kasuwancin shinkafa ya sadu da manoma a yankunan Volta da Oti don magance yadda za a ƙara darajar shinkafa. Mr. Odum ya ce yankunan Volta da na Oti za su iya samar da shinkafa a ƙasar Ghana idan ƙalubalen da suke fuskanta a masana'antunsu ya gushe. Mr. Ibrahim Doma Odum ya bayyana damuwarsa game da yadda ƙasar take kashe fiye da dala biliyan 1 da miliyan 500 a kan sayen shinkafa. Yana mai cewa manoman ƙasar za su iya cin gajiyar yawan kuɗaɗen idan aka ba da kuɗin a gare su. A ranar 13 ga watan Yuni ne shugaban ƙasar Liberia, Dr. George Weah, ya samu dawowa ƙasarsa bayan ziyarar kwana 3 da ya kai a ƙasar Najeriya a garin Abuja. Shugaban ƙasar ya halarci taron ranar dimokuraɗiyya ne da kuma bukukuwan da aka gabatar da suka shafi naɗin mulkin shugaban ƙasar a karo na biyu. A Liberia, Majalisar Dattijai na yunƙurin tunatarwa ga 'yan majalisa a kan matsayin wakilai marasa rinjaye. Dr. Bhofal Chambers ya yi kiran gundumomi don tunatarwa ga wakilan da suka yi hannun riga da babban dalilin da ya sa aka zaɓe su zuwa Majalisar Dokokin ƙasar ta Liberia. A cewarsu, Majalisar Wakilai ita ce wurin da mutane masu tsatstsauran ra'ayi suka taru kan dokokin da za su inganta rayuwarsu kawai, suke ba da kulawa da nuna goyon baya ga mutanen da suka amince da su a matsayin masu rattaba hannu ga dokar da za ta amfane su. Ɗan uwan tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso, Blaise Compaoré, zai dawo gida daga ƙasar Faransa don fuskantar shari'a game da kashe wani babban ɗan jarida. Bayan kotu a Faransa ta amince da belinsa a ranar Talata, An kama Francis ne a birnin Faransa a shekara ta 2017, wanda ake zarginsa da kashe Norbert Zongo mai shekaru 21 bayan an samu gawarsa a motar tasa, wanda hakan ya haifar da yawaitar zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Burkina Faso da kewaye. Ƙasar Birtaniya da Saliyon sun gabatar da taro a ƙasar London don ƙulla cinikayya tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Julius Maada ya bayyana cewa a matsayinsa na gwamnati yana da haƙƙin ƙulla cinikayya da saka hannun jari domin bunƙasa ƙasa da samar da ayyukan yi ga matasa da kuma faɗaɗa tattalin arzikin ƙasar don ci gaban al'umma baki ɗaya. Cinkoso ya yawaita a faɗin Freetown, babban birnin Saliyon, tun daga ranar Lahadi, inda ya kawo dogon jinkiri a tashar samar da gas ta ƙasar. Ya kuma haɓaka tsaikon mutane da motocin ɗaukar kaya da ma ɗaiɗaikun mutane a faɗin ƙasar. An samu yawaitar maraunata a cikin 'yan kasuwa da masu hada-hada da hukumar kiyaye haɗurra da ma 'yan makaranta a lokacin bin layin sayan man fetur a faɗin ƙasar. Nimra 11 Falastin. Rundunar sojojin Isra'ila ta kai hare-hare a cibiyar tsaro da ke Ashkelon tare da gudanar da binciken cin zarafi da dukiyarsu. Ƙungiyar 'yan jarida ta bayyana cewa yawan hare-haren ya sa fursunoni fuskantar matsananciyar rayuwa, wanda hakan ya tilastawa dakatar da hukuncin da aka yanke musu har sai sun dawo hayyacinsu, lura da yawaitar marasa lafiya a cikinsu. Ƙungiyar 'yan tawayen Musulunci ta Hamas a Lebanon ta sanar da aiwatar da jerin ayyukan da ƙungiyoyin za su yi, waɗanda suka tabbatar da ƙin amincewa da yarjejeniyar wannan ƙarni da kuma manufofinta. Wannan ya zo ne a cikin tsarin siyasar yankuna a ciki da kuma wajen Falasɗin na wannan ƙarni, da kuma bitar tattalin arziki a Bahrain da za a gudanar a wannan watan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Habasha tana ɗaya daga cikin ƙasashe biyar na Afirka wanda ta kawo ƙarin zuba hannayen jari na ƙasashen waje a shekara ta 2018, inda Habasha ta karɓi dala biliyan 3.3 a zubin hannayen jari na ƙasashen waje. Yawan zubin kuɗin jarin na ƙasashen waje ya ƙaru da kashi 17 a cikin ɗari, inda aka kwatanta da dala biliyan 4.1 da aka samu a shekara ta 2008. Ministan harkokin wajen Habasha, Gedu Andargachew, ya tattauna da mataimakin sakataren harkokin Afirka a ofishin jakadancin Amurka a birnin Addis Ababa game da halin da ake ciki a ƙasar Sudan. Tibor Nagy, wanda ya kai ziyara a Khartoum cikin kwanaki 2 da suka gabata, ya yi jawabi ga ministan Habasha game da abubuwan da suka faru a Sudan. Ya ce Amurka ta gamsu da ƙoƙarin ƙungiyar Tarayyar Afirka da Firaministan ƙasar ta Habasha, Dr. Abiy Ahmed, don yin sulhu a tsakanin gwamnati da ɓangaren 'yan adawa.